وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 18 kenan za mu gabatar a sharhin Muktasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'ab al-Iman na al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Kuma za mu ci gaba shafi na 38 insha Allah. Wannan darasin sharhi ne game da reshen imani na 16, kuma yana ɗauke da bayani akan turjewa ga addini. Shi ake nufi da tasallubu lidin. Al-imam al-Baihaqi musamman yayi babi ya kawo shi, wato shine reshen imani na 16, ya ce as-sadisu ashar min shu'ab al-iman shuhul mar'i bidinihi, mutum ya yi makon addininsa. Wato wannan sharhi ne game da abin da ake buƙatar musulmi ya yi, shine ya yi makon addininsa. Babu wani mako da yake halatta musulunci in ban da mako na addini. Ana son ka yi makon addininka, shi yasa ya kawo kalma ta ashuh, shuhul mar'i bidinihi, mutum ya yi makon addininsa. Idan an ce mako, kar ka yadda ka ba da shi, ka zan mai rowa, ka yi rowan addininka. Tsananin rowa shi ake kira ashuhu. Hatta ya kuna, har sai ta kai ga alƙazfu fin nari, jefa mutum a wuta, a habba ilaihi min alkufri. Wannan shi ya fi so akan ya koma ga kafirci. Kaga kenan ba za ka ba da addininka ba ko da za a kai ga jefa ka a wuta, ko da za a ƙona ka, kar ka yadda ka ba da addini. Kaga kenan ka zama mai tarjiya. To ba shakka wannan yana daga cikin manyan rassa na imani. Allah ya sa mu iya tsarewa. Wannan yana daga cikin manyan rassa na imani. Kaga ya kawo shi a farko, wato shine rashi na 16. Ya ba da dalilai kamar yadda ya saba. A dalili na farko ya ce li hadithi Anasin al-muttafaqi alai, saboda hadisin Anas bin Malik wanda mun karanta. Idan an ce al-muttafaqi alai, hadisin da al-Imam Bukhari da Muslim sun daidaita ta wajen riwayarsa. Wannan hadisin mun yi sharhi a kansa a baya, saboda ya ɗauki rassa na imani daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce thalathun, akwai abubuwa guda uku, man kunna fihi, wanda suka kasance tare da shi, wajada bihinna halawatal iman, zai samu zaƙin imani a dalilinsu. Abubuwa guda uku idan sun kasance a tare da kai, to manzon Allah ya tabbatar za ka samu zaƙin imani. Sai annabi ya ƙirga su.
Man kana Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma. Bai kawo a nan ba. Mutumin da ya kasance ka fi son Allah da Annabi Muhammad fiye da kowa, ya zama a duniya babu abin da ka fi so kamar Allah sai manzon Allah. To sai Annabi ya ce na biyu, wa man kana yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Mutumin da yake son wani mutum, babu dalilin da yasa yake son shi face kawai sai don Allah, yana son shi ne saboda riko da addinin Allah. Thumma qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mu ci gaba da karatu, wa an yulqa finnari, cewa a jefa mutum a wuta, a habbu ilaihi, ya fi son wannan, min an yarji'a ilal kufri, akan ya koma ga kafirci, ba'ada an anqazahu Allahu minhu, bayan Allah ya tseratar da shi daga kafirci din. To wannan kaga in ka lura da wannan magana ta uku, me Annabi yake mana ishara da shi? Annabi ya ce wa an yulqa fin nari, cewar a jefa mutum a wuta, a habba ilaihi, ya fi son wannan, ka fi son a jefa ka a wuta, min an yarji'a ilal kufri, akan mutum ya koma kafirci, ba da an qazahu Allah, bayan Allah ya tseratar da shi, minhu, daga kafirci din. Kaga abin da Annabi yake nufi, za ka tsani kafirci iya tsana ta inda ko da za a ƙona ka ne ba za ka yi kafirci ba. Kaga abin da manzon Allah yake mana ishara da shi shine mutum ya zama mai makon addini, mai rowan addini, mai kishin addini, ka tirje ma aƙida ta yanda ko da a ce za a maka azaba ne ba za ka rabu da wannan aƙidar ba. Allah ka samu iya cimma wannan mataki. To wannan hadisin ba shakka mun karanta shi a baya akai akai. Hadisi ne kamar yadda ya faɗa al-muttafaqi alai, akhrajahu al-imam al-Bukhari, yana babu halawatul iman, hadisi na 16. Yana Sahihu Muslim, babu bayani khisali man ittasafa bihinna wajada halawatul iman, hadisi na 43. Waɗannan manyan malamai sun kawo wannan hadisin a farkon littafansu saboda mutum ya riƙe ya dubi muhimmancin abin da ya zo cikin wannan hadisin, domin idan ba a same su ba to addinin kama gaba ɗaya akwai matsala a tare da shi. Allah ya tsare mu. Akwai riwayar da ta zo a Sahih Bukhari, fadlul hubbi fillah. Ya wancan riwayar, domin hadisin ya zo da lafuzza daban-daban, wannan lafazi guda ne ya kawo. Akwai lafazin da ya zo wa hatta an yuqzafa fin nari ahabbu ilaihi min an yarji'a ila al-kufri ba'da an anqazahu Allahu minhu. To mun yi magana a kansa baya da muke magana game da son Allah da son Annabi Muhammad. Me ake nufi da cewa wa an yulqa fin nari ahabba ilaihi min an yarji'a ila al-kufri ba'da idh anqazahu Allahu minhu, wanda shine ya ba da hujja da shi. Mutum akan a jefa shi a wuta ya fi mar sauƙi akan ya koma ga kafirci bayan Allah ya tseratar da shi. To gaskiya mai littafin nan iya abin da ya kawo mana cikin bayanin al-Imam al-Baihaqi kenan, amma da zaka samu asalin littafin Shu'abul Iman, al-Imam al-Baihaqi yayi maganganu masu ma'ana masu ilimi asali a littafin Shu'abul Iman din, amma da yake wannan takaitaccen littafi ne shi yasa bai ɗauko wancan magana ba. Zan kawo bayanin shi al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi asalin abin da ya faɗa a wannan babin ya ce fa'abana sallallahu alaihi wasallam bi hadal khabar. Ya ce idan ka dubi hadisin nan da idon basira, Annabi ya yi bayani anna shuhha biddini min al-iman. Abinda Annabi yake karanta da mu, makon addini yana daga alamar tabbatan imani. Wato idan ka ga mutum yana turje ma addini, to alama ce ta imani ya nutsu a ransa. Ya ce fa kama annar ragiba fil hulwi, kamar yadda ka san mutum idan yana son zaƙi, la yajidu halawatahu fayaltazzu biha, ba zai samu wannan zaƙin ba illa bi tata'umihi, sai Sai ya ɗanɗana abin, sai ya ci wannan abu mai zaƙi, sannan zai samu zaƙi. Ya ce to ba wai wannan misali ya ban, annabi ya ban misali ne. Ya ce kazalika ragibu fil iman, kamar haka idan kana kwaɗayin ka samu imani, kana son ka samu imani ka ji zaƙinsa, la yaslamu lahu maqsuduhu minhu illa wa an yakuna shahihan bihi. Ba za ka taɓa samun zaƙin ba sai ka yi makon addini. Lokacin da ka yi makon addini, lokacin Allah zai saukar ma da zaƙin. Fa innahu idza shaha bil iman, idan aka ce kana makon imani, to za ka samu lam ya'ti bima yufsiduhu alai, mutum ba zai taɓa aikata abin da zai ɓata mar imanin ba. Don duk mutumin da yake makon imani, ya turje ma imani, ba zai bar abin da zai raba shi da imanin ba. Kama anna man wajada halawatal hulwi lam ya'ti bima yubtiluha alai, kamar mutum ne yake son abu mai zaki, in ya riga ya samu ba zai so ya rabu da shi ba. To ya ba mu misalai guda uku, amma duka misalan nan shi mai littafin nan bai kawo su ba. Waɗannan misalai suna Aljami'ul Shu'ab iman. Al-Imam Bayhaqi ya ba da misalai guda uku, kuma gaskiya ne. Waɗannan misalai da ya kawo mana su suke sharhin wannan hadisin. Misali na farko ya ba mu da annabawa. Idan ma akwai wanda ya tirje ma addini, ya yi makon aƙida, to babu kamar annabawa. Sai ya ce wa yadkhulu fi hadha babi maktassahu Allah subhanahu wa ta'ala alaina. In ka dubi Alkur'ani, misali ɗaya shine khabar Shu'aibin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu labarin Annabi Shu'aibu a cikin Alkur'ani saboda ya nuna mana muhimmancin tirjiya ma addini, muhimmancin makon addini. Idh qala lahu qawmuhu fil a'raf, don ka dubi Suratul A'raf aya ta 86, Allah ya ba da labarin Annabi Shu'aibu alaihi salam. Mutanen Annabi Shu'aib suka yi mar barazana: lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Ya kai Shu'aibu, da kai da waɗanda suka yi imani da kai, za mu kore ku, za mu fitar da ku daga garinmu, ko kuma me, au lata'udunna fi millatina, ko kuwa da ku dole ku dawo ku bi tafarkinmu. Kaga mutanen Annabi Shu'aibu sun mar barazana, ba shi kadai ba, da musulmai a zamanin. Shi yasa Allah ce wallazina amanu, da waɗanda suke imani tare da Annabi Shu'aibu, za su kori Annabi Shu'aibu daga garin da shi da musulmai, ko kuma su dawo ga tafarkin kafirai. Kaga ana musu barazana kenan. Mai Annabi Shu'aibu ya ce? Ya ce awalau kunna karihina, ko da ba ma so za a tilasta mu mu yi kafirci. Sai ya ce musu qadiftaraina alallahi kaziban, ai idan in udna fi millatikum, in muka koma tafarkinku na kafirci, ba'da iz an najjana Allahu minha, bayan Allah ya tseratar da mu, yanzu mu musulmai ne, sai muka koma addinin ku, to ai mun yi wa Allah ƙarya, mun yi wa Allah ƙarya kenan. To sai ya gaya musu gaskiya, wa ma yakunu lana an na'uda fiha, ba zai taɓa yiwuwa mu koma ga kafirci ba, in ji Annabi Shu'aibu. Kaga duk wannan ƙarfin barazanan bai sa Annabi Shu'aibu ya ji tsoro ba. Ya ce ba zai taɓa yiwuwa mu koma ga kafirci ba illa an yasha Allahu rabbuna, sai dai fa idan Allah shi ya hukunta. Wa sai a rabbuna kulla shay'in ilma, Allah ilimin sa ya yalwaci dukkan komai. Ba mu san gaba abin da shaidan zai iya yi da zukatanmu ba, ka dan baka da tabbacin tabbatar imani. Shi yasa ya kawo wannan sharaɗi. Sai ce abin da muke gaya muku shine duk abin da za ku yi, ku yi, alallahi tawakkalna, ga Allah muka dogara. To da ya faɗi wannan sai maza ya koma ga Allah. Rabbana, ya Allah, iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi, ya Allah kai hukuncin gaskiya a tsakaninmu da mutanen nan, tunda ta kai ga barazana tsakaninmu, wa anta khairul fatihin, Allah kai ne mafi alkhairin masu hukunci. Idan aka ce alfatihin ana nufin alhakimin. Kaga al-Imam Bayhaqi ya ba mu misali 100% wanda ya dace da wannan hadisi, domin an yi wa Annabi Shu'aibu barazana da musulmai, ko dai su bar addini Ko a kore su daga gari, Annabi Shu'aibu ya ce ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa al-imam Bayhaqi ya ba da misali da shi, amma kar ka ɗauka Annabi Shu'aibu ne kaɗai, babu. Duk wani annabin da Allah ya turo a duniyar nan, wallahi sai da aka yi mar barazana. Duk wani annabi. In ka dubi Suratu Ibrahim, aya ta 13, Allah ya ce, wa qala allazina kafaru li rusulihim. Kaga kenan ya haɗa dukkan manzanni. Kafirai suka ce wa manzanninsu, la nukhrijannakum min ardina, lalle za mu fitar da ku daga ƙasarmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko ku dawo ga tafarkinmu na kafirci. Fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna zalimin. Kaga kenan duk manzannin Allah an musu irin wannan barazanan, hatta Annabi Muhammad sai da aka yi mar irin wannan barazana. To shine al-Imam Bayhaqi ya ce, fa inna fil hadisi iddatu ma'ani. In ka dubi wannan ayar da ta yi magana game da Annabi Shu'aibu, za ka tarar da ma'ana na imani mai yawa, marji'uha kulliha ila shuhibiddini, gaba ɗayansu suna komawa ga makon addini. Ana son musulmi ya zamanto mai tirjiya ma addininsa, kar ya yadda duk wata wahala ya rabu da addinin. Ya ce na ɗaya, inna Shu'aiban samma mubayanatal mushrikina min qaumihi najatan. Annabi Shu'aibu kaga ya kira rabuwansa da jama'an nan shine tsira. Shi yasa ya ce ba'da iznajjana Allahu minha. Ashe duk mutumin da Allah ya raba shi da kafirci ya tsira. Yake cewa bayan Allah ya tseratar da mu, bayan mun samu tafarkin tsira, wa qad alima anna diddan najati halaka. Idan ka gane tsira, to wanda ya rabu da tsira ina ya koma? Halaka. Dama idan ka bar musulunci, to babu shakka mutum ya koma kafirci da kafirci ko halaka ce. Shi yasa Annabi Shu'aibu ya kira rabuwa da kafirci a matsayin tsira. Yace ya za a yi Allah ya tseratar da mu sannan ko mu koma ga halaka? Wa man kana indahu annal kufra halaka, wanda ya san cewa kafirci halaka ne, wa annal imana najatan, lam yakun illa shahihan ala dinihi. Don mutumin da ya san cewa imani shine tsira, kafirci halaka ne, to dole ya ƙoƙari ya zamanto mai makon addininsa, mai tirjiya a kai. Sai ce abu na biyu, in ka dubi bayanin Annabi Shu'aibu, ya ce alallahi tawakkalna, ga Allah muka dogara. Me yake karantar da mu? Fawwaba amrahu ilallahi ta'ala, ya miƙa al'amarinsa gaba ɗaya ga Allah. Fa in asamahu min al-jala'i anil watan fa zalika fadluhu. Kaga Annabi Shu'aibu yana nuna cewar idan Allah ya bari har kafirai suka iya koransu, nan ma Annabi Shu'aibu yana nuna cewar ai Allah bai laifi ba, saboda falalarsa ce, falala ce ta Allah. In ya so sai ya baka. Ya ce wa in khallahum wa ma yahummuna bihi min ikhrajihim faljala'u ahabba ilayhi min mufaraqati din. In Allah ya bashi kariya a zaman da yake a garin, to wannan rahama ce ta Allah. Idan Allah bai ba da wannan kariyan ba, ya ba ma kafirai damar su iya koransu, sai Annabi Shu'aibu ya ce to ni koran ma na fi so akan dai in koma ga kafirci. To shine ya ce wa hadha min ash-shuhi biddini, wannan ya shafi mako game da addini wanda annabi yake karantar da mu. Li'anna Allah ta'ala ja'ala al-jala'a anil watani qarinatul qatl, da fitar da mutum daga gari da kashe shi saboda addini duk matsayinsu guda ne. To sai ya ce na uku, anna Shu'aiban fazi'a ila Allah wastansarahu. Annabi Shu'aibu da irin wannan barazana ta bayyana, sai ya razana, sai ya garzaya ya miƙa bukatunsa ga Allah, yana neman taimakon Allah. Da ahu kama yud'a fi shada'idi, dama haka ake son musulmi in ya shiga tsanani ya kira Allah. Idza ardat lahu wal khutub idza nazalat. Shi sa Annabi Shu'aib ya ce rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi. Ya nemi taimakon Allah saboda Allah shi kadai yake iya ba da kariya gare ka. To a nan al-Imam al-Baihaqi ya ce mako game da addini yana zuwa Kashi biyu. Duk wannan yana cikin bayanin da ya a ƙarƙashin wannan babin. Makon addini, wato ka yi riƙon addininka da kyau ka tirje, yana zuwa kashi biyu ne. Na ɗaya, ashuhu bi aslihi kai la yazhaba, shine misalin Annabi Shu'aibu. Kaga ana neman su bar addinin ne gaba ɗaya su dawo kafirci. Wannan shine kashi na farko na mako da addini. Kar ka yadda ka bar addinin gaba ɗaya saboda wata barazana ta duniya. Na biyu fa, al-ashuhu bi kamalihi kai la yanqusa. Na biyu shine ka yi makon addininka, kar ka yi sakaci game da wani sashinsa, ba dukkan shi ba. Ai kaga labarin Annabi Shu'aibu game da duka addinin ne. Kafirai suna son Annabi Shu'aibu ya bar addinin gaba ɗaya ya dawo addinin kafirci, ya ce ba zai yi ba. Na biyu, Allah ya ba mu misali game da makon addini, ya ba mu misali a cikin Alkur'ani har yanzu kuma da annabi. Shi kuma wannan makon na addinin ba addinin gaba ɗayansa ba ne, ana son a raba ka da wani sashinsa ne ɗan kaɗan. Kamar misali wani lokaci a ce da mu ba ma son ku dinga kiran sallah, to ko da mustahabi ne aka nemi ka bari, kar ka yadda ka bar shi. Wato ka yi mako game da sashin addinin ba dukkansa ba. Allah ya ba mu misali da waye? Da Annabi Yusuf alaihi salam. Kaga Allah ya ba mu misali da Annabi Shu'aibu, an nemi a raba shi da addinin gaba ɗaya yaƙi. Shi kuma Annabi Yusuf fa, wanda Allah ya ba mu misali da shi, mata a ƙasar Masar da suka jarabtu da Annabi Yusuf a kan zina ne fa. Amma ka ji in ka dubi Suratu Yusuf aya ta 33, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, ai abin da ya sa Allah ya sa mana wannan aya saboda ya zama abin koyi gare mu. Annabi Yusuf ya ce, Rabbi qala rabbi sijinu ahabba ilayya, rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Yace ya Allah, zaman fursuna na fi son shi akan abin da matan nan suke kira na in yi. Kaga fa ba ce Annabi Yusuf ya kafirce gaba ɗaya ba, a'a, dan sashin addinin ake so a raba Annabi Yusuf da shi. Annabi Yusuf ya yi lalata, sai Annabi Yusuf ya ce ya Allah, zaman fursuna wanda babu ranan fita shi na fi so akan abin da suke kira na gare shi. Kuma ya ce na tabbata ba zan iya kare kaina ba sai ka bani kariya. In baka bani tsaro ba, ba zan iya ba. Saboda haka sai Allah ya bashi tsaro, sai ya mai da shi prison. Annabi Yusuf ya zauna a prison babu ranan fita, saboda kurum yaƙi ya saba ma Allah zunubi guda ɗaya tak. Kaga ba addinin gaba ɗayansa ba ne. Shine al-Imam al-Baihaqi ya ce fa bana anna shuhha ala shu'abil iman. Wannan sai ya nuna mana cewar kai makon reshe daga cikin rassan imani, gashi rassan sun kai 77, kai makon reshe ɗaya, ya ce kai latan kusa, kar a samu na ƙasa, ka shuhi ala aslihi kai la ya zaba. Da kai makon wani sashin addini da wanda ya yi makon addinin gaba ɗayansa, darajar ku guda ne a wurin Allah. Kaga Annabi Shu'aibu shi addinin ne gaba ɗaya ya ce ba zai bari ba. Annabi Yusuf kuma wani sashin addinin ne, akan wannan sashi Annabi Yusuf ya ce gwamma in zaman fursuna, kuma Allah ya kaddara masa ya zama alkhairi gare shi zaman nashi na prison da kuma fitowarsa. Allah ka samu iya koyi da su. To kaga ya ba mu, shi yasa ya ce mako game da addini yana zuwa kashi biyu. Kaga yana karantar da mu idan an nemi raba ka da addinin gaba ɗayansa, kar ka yadda. Idan an nemi raba ka da wani sashi na addini, kar ka yadda. Abinda Allah ya karantar da mu kenan. To sai misali na biyu wanda al-Imam Baihaqi ya kawo. Kaga ya ba mu misali da annabawa. Wannan annabin Annabi Shu'aib, Allah ya ba mu misali da shi, an nemi raba shi da addinin gaba ɗaya, ya ce ba zai yi ba. Wannan annabin shine Annabi Yusuf, an nemi ya yi zina. Kaga zina ai ba ridda ba ce, amma duk da haka ya ce ba zai yi ba. Sai misali na biyu shine sahabban manzon Allah. Waɗannan sun samu shaidar imani a cikin Alkur'ani, kuma ba ma a littafin Shu'abul Imani kaɗai ba, akwai littafin al-Imam Baihaqi da ake kira Dala'ilun Nubuwa. Waɗannan littafai guda biyu duk suna da albarka.
In ka dubi Dala'ilun Nubuwa ya kawo, in ka dubi Shu'abul Iman ya kawo, duka ya yi babi akai. Ma ƙasa ashabu rasulillah, irin wahalar da sahabban manzon Allah suka samu, mina shada'idi, tsanani na rayuwa, wal makarihi, da wahala wanda aka dinga gana musu, wa bi mujawaratil kufari, saboda zama da suke da kafirai a garin Makka. Kai saboda wahalar ta kai wahala, hatta umiru bil hijra ila ardil Habasha. Manzon Allah ya ce ku yi hijira ku bar Makka ku je Habasha. Thumma ila Madina, daga Habasha suka dawo Madina. Ya ce wallahu yuwaffiquna li mutaba'ati salafina. Daidai nan al-Imam al-Baihaqi ya ce muna roƙon Allah ya datar da mu mu iya biyayya ga kyawawan halayen magabatanmu. Sai ya ce fa ni'imar salafu kanu, ya ce wallahi mun samu magabata wanda suka yi halin ƙwarai. Sai ya ce radiyallahu anhum, Allah ka ƙara yardanka ga sahabban manzon Allah. Saboda duk mutumin da ya dubi tarihin sahabban Annabi Muhammad, wallahi sun gwada mana abin misali na yanda ya kamata musulmi ya yi riko da addininsa, kada ya wasa da shi. Na ɗaya, Khabbab bin al-Arat da kansa yake ba da labari, ya ce kuntu rajulan qainan, ni makeri ne a da, ina kira, wa kana li alal As bin Wa'il dainun, ya zama ina bin wani babban kafirin Maka ana kiran shi al-As bin Wa'il, ina bin shi bashi. Fa ataituhu, na zo na same shi, atlubuhu, ina neman ya biya ni bashi na. Fa kala, sai ce wallahi la aqdika, wallahi ba zan biya ka ba hatta takfura bi Muhammadin, sai ka kafirce Annabi Muhammad, in ka kafirce masa zan biya ka kudinka. Kala ya ce qultu, sai na ce mar la wallahi, na rantse da Allah, la akfuru bihi abadan hatta tamuta. In ji Khabbab, na rantse da Allah ba zan kafirce da Annabi Muhammad ba sai dai ka mutu. Haka ya gaya mara, ya ce sai dai ka mutu, sun mutu asu a ta da kai, za ka tarar da ni ina riko da musulunci. Sai ya ce au fa inni idza bu'istu, tunda ka ce zan mutu har a tada ni, ai in ma aka sake tada ni din, kana li samma malun wa waladu, zan sake tashi ina da dukiya kuma ina da ‘ya'ya, kai kuma za ka tashi matsiyaci. Fata'atini fa aqdiyaka, don haka duk sa'ilin da ka zo to ina iya biyan ka, ba za ka iya wulaƙanta ni ba. Kaga yana gwada ma Khabbab ko a lahira aka tada shi mai kuɗi ne shi. To a dalilinsa ne fa Allah ya saukar da aya ta 77 zuwa gaba, suratu Maryam. Allah ya ce afara aital lazi kafara bi ayatina, ko kaga wanda ya kafirce da ayoyinmu? Wa qala, har ma yana cewa la'utayanna malan wa walada, za a bani dukiya, za a bani ‘ya'ya in na tashi a lahira. Sai Allah ya ce attala al-gaiba, shin ya leƙa gaibu ne ya ga lahiran? Amittakhadha inda rahmani ahada, ko yana da alkawari ne tsakanin shi da Allah? Yanzu kaga duk inda musulmi yake yana da alkawari tsakanin shi da Allah zai shiga aljanna. Akwai alkawarin Allah, in dai an bauta masa Allah zai baka aljanna. To shi wannan kafiri ne, babu alkawari tsakaninsa da Allah. Sai Allah ya ce kalla sanaktubu ma yaqul, za mu rubuta maganan nan da ya faɗa saboda ya shishigi ma al'amarin Allah. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu ninka mar azaba iya ninkawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga misalin sahabban manzon Allah, Khabbab ya ce wallahi la akfuru bihi abadan hatta ta mutu, ba zan kafirce da Annabi Muhammad ba har abada sai dai ka mutu. To shi yasa kaga muke da magabata na ƙwarai kamar ta bayanin al-Imam Baihaqi, domin in ka dubi sahabban manzon Allah sun ishe ka misalin yadda ya kamata ka yi riko da addinin Allah. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, yana juz'i na 4 shafi na 606, Ibn Kasir ya kawo misali da Bilal, Allah ya kara masa yarda. Ya ce ya aba alaihim zalika, a farkon musulunci kafirai na gana ma Bilal azaba akan sai dai Bilal ya yi ridda. Wa hum yaf'aluna bihi al-afa'il, suna aikata abubuwa marasa kyau ga Bilal.
Hatta annahum la yaba'u as-sakhrata al-azima ala sadrihi fi shiddati al-harri. Ka duba tsananin zafi irin na Makka, ana cikin zafi, za a kwantar da Bilal a rana, a ɗauko dutse a ɗora a kan ƙirjinsa. Wa ya amurunahu an yi shirka billah, suna cewa ka yi shirka da Allah, ka bar Muhammadu. Fa ya aba alaihi wa huwa yaqulu, ta kai gaba abin da yake cewa illa ahadun ahadun, ɗayan nan dai, ɗayan nan dai, ba zan bar shi ba. To shine Bilal bayan Sayyidina Abubakar ya saye shi, ya yanta shi, yake cewa wallahi law a'lamu kalimatan hiya aghyadhu lakum minha. Yake cewa a lokacin da suke mar azaba din, suna neman ya yarda, yana cewa ahadun, ɗayan nan dai, ahadun, don ba abin da kafirin Maka ya tsana kamar ka ce guda ɗaya, bayan ga gumaka na sun kai 360 a jikin Ka'aba. Shine Bilal ya ce na rantse da Allah, da na san wata kalma hiya aghyazu lakum minha, wanda za ta ɓata ranku. Yana gaya musu sun ɗora mai dutse a kan ƙirji, ya ce laƙultuha, wallahi da sai na faɗa, inda akwai kalmar da zan faɗa ta ɓata muku rai fiye da ahadun ahadun, to da zan faɗe ta, in dai kalmar gaskiya ce. Shine sai Ibnu Kasir ya ce radiyallahu anhu wa ardahu, Allah ya ƙara masa yarda. Mutum na uku, Abu Darda'i, wanda ya kawo hadisin manzon Allah. Shi wannan hadisin shi yake karantar da mu cewar umarnin manzon Allah ne ga sahabbai. Abu Darda ya ce ausani khalili, manzon Allah ya min wasiya. Na ɗaya, Allah tushrik billahi shay'an. Ya ce Abu Darda'i, kar ka yadda ka yi shirka da Allah. Sai manzon Allah ya ce wa in qutti'ta wa hurriqta, ko da za a daddatsa ka, ko da za a babbaka ka, in ji manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 2733. Kaga annabi ya gama magana, kar ka yadda ka yi shirka da Allah, ko da za a daddatsa ka, ko da za a babbaka ka. To sai manzon Allah ya ce wala tatruk salatan maktuba muta'ammidan, kar ka yadda ka bar sallan farilla da gangan har lokacin ta ya fita. Kar ka yadda ka bar sallar farilla har lokaci ya fita baka yi ta ba. Faman tarakaha muta'ammidan, wanda ya bar sallan farilla da gangan har lokaci ya fita bai yi ta ba, faqad bari'at minhu zimma, amanar da take tsakanin shi da Allah ta ƙare. Allah ka tsare mu. Saboda ka duk abin da kake, wallahi in lokacin sallah yayi ka yi, ka dakata ka yi wannan sallar sannan ka ci gaba. Sai annabi ya ce mar na ƙarshe, abu na uku, wasiya ta gare ka, wala tashrabil khamra, kar ka sha giya. Sai manzon Allah ya ce fa innaha miftahu kulli sharri, saboda giya ita ce mabudin kowane sharri. Allah ka mana tsari game da ita. So kaga wannan hadisin dai kai tsaye annabi ya tabbatar wasiyarsa ce ga sahabbai. Haka annabi yake karantar da su, kada wahala ta sa mutum ya bar addini. Misali na huɗu wanda al-Imam al-Baihaqi ya kawo a littafin al-Jami' li Shu'ab al-Iman, ita ce az-zinniratu. Az-zinnira sahabiya ce, Allah ya kara mata yarda. Sahabiya ce, tana cikin sahabbai waɗanda aka yi musu azaba. Urwatu bin Zubair yake ba da labari, ya ce ita wannan sahabiyar abin da ya faru a lokacin da aka yi ta mata azaba, sai da ta kai ga ta makance gaba ɗaya, ta rasa ganinta. To lokacin da ta rasa gani shine sai mutanen Makka, yana cewa kanat mimman yu'azzabu fillahi alal islam, dama tana cikin waɗanda aka yi musu azaba akan musuluncinsu. To dalilin haka yasa ta rasa ido. Fata ba illal islam, duk azaban da ake mata ta ki yarda ta yi ridda, tana nan dai akan musulunci. Sai kafirai suka ce ma asaba basaraha illa Latu wal Uzza, ai abin da yasa ta makance saboda ba ta son Lata da Uzza, shine suka makantar da ita. Faƙala, sai ta ce kalla wallahi, ba gaskiya ba ne.
Ma huwa kazalika, ba hakan ba ne, babu wanda ya karɓi ganin ta banda Allah. Tana faɗa, faraddallahu alaiha basarha, sai Allah ya dawo da ganin, sai gashi ta dawo tana gani. Mace ce fa. Wannan yana cikin Dala'ilun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, yana mujallal na biyu shafin 283. Ya kawo na biyar. Na biyar shine labarin Ibn Ishaq wanda ke cewa labarin iyali guda gaba ɗaya, shine Ammar bin Yasir da mahaifiyarsa Sumayya da babansa, gaba ɗayansu musulmai ne, da Ammar da baban shi Yasir da kuma mahaifiyarsa Sumayya. Da yake ba da labari yana cewa ita Ummu Ammar, ita ce Sumayya, azabaha hadha alhayyu min Bani al-Mughira ala islam. Daga cikin Larabawan Maka akwai waɗanda ake kiransu Banu Mughira, suka dinga mata azaba saboda musulunci. Wahiya ta'aba alaihim, ta ƙi yarda ta yi ridda, hatta qataluha, sai da ta kai ga sun kashe ta. Don akwai labarin da Mujahid ya bayar. Mujahid ya ce kana awwalu shahidin fil Islam Ummu Ammar, wanda ya fara mutuwar shahada a tarihin musulunci mace ce, mahaifiyar Ammar bin Yasir, ita ce ake kira Sumayya, in ji al'imam Mujahid. Azaba ta kai azaba da wulaƙanci, ta kai ga Abu Jahal ta'anaha bi harbatin fi qubliha. Abu Jahal ya sa aka kamo ta aka mata tsirara, ya ɗauki mashi ya dasa ma al'auranta, nan ne Allah ya karɓi ranta. Ka duba wulaƙanci da azaba da aka yi wa mutanen nan. Kuma lokacin da ake musu azaban, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zo wucewa ya cewa bil abtahi fi ramda'i Makka, sai an kai su bayan gari kan tsakuwa ake musu azaba. Idan annabi ya zo wucewa, dan ba abin da zai iya, sai ya ce musu sabran ya ala Yasir, ku yi haƙuri ya ku iyalan Yasir, fa inna mau'idakumul janna. Manzon Allah ya ce na tabbatar makomanku ita ce gidan aljanna. Kaga annabi ya sani waɗannan 'yan aljanna ne. Idan kana neman waɗanda aka fara yi musu albishir da aljanna a duniya, to iyalan Ammar bin Yasir ne. Allah ya kara musu yarda. Labarin yana Siyaru a Alamin Nubala, yana mujallar na 26 shafin 177. Kaga duk waɗannan kaɗan ne daga cikin sahabban manzon Allah. Shine sai al-Imam Baihaqi ya ce to wannan wal ahadisu fi hadha al-ma'na kasira, hadisai da suka zo da labarin sahabbai irin azabar da aka yi musu amma ba su yadda sun bar addini ba, hadisan suna da yawa. Qad zakarna ba'daha fi kitab Dalailun Nubuwa. Saboda haka ya ce idan kana son gani ka je ka nemi littafin sa Dalailun Nubuwa. To ta kai ga sahabbai a garin Makka abin wahala ta kai wahala, sun turje, amma duk da haka abin ya tsananta. Shakau ila nabi ma yusibuhum min albala. Sai ranan sahabbai suka haɗa kai suka ce kai mu je ga Annabi Muhammad. Suka zo suka samu manzon Allah, wanda yake ba da labarin shine Khabbab bin al-Arat. Sun zo suka samu annabi wa huwa fi dhillil Ka'aba, manzon Allah yana zaune a inuwar Ka'aba. Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullah, ala tad'u Allah lana, yanzu ba za ka roƙa mana Allah ba? Gani suke kamar annabi baya musu addu'a. Yanzu ba za ka roƙa mana Allah ba ya Rasulullah? Ala tastansirullah lana, yanzu ba za ka nema mana taimakon Allah ba? Fajalasa, sai manzon Allah dama yana ya jingina, sai ya zauna da kyau. Muhmarran wajhuhu, fuskar manzon Allah ta zama ja. Sun makala, sai annabi ya ce wallahi na rantse da Allah abin da aka muku kaɗan ne. In kana man qablakum, waɗanda suka zo kafin ku, abin da aka yi musu, la yu'khadhu ar-rajulu, za a kama mutum, fatuhfaru lahu al-hufra, sai an tona rami a sa mutum zuwa rabinsa sai a binne, fa yudau al-minsharu ala ra'si, sannan sai a ɗauko zarto sai a sa a tsakiyar kansa, fa yunshaqqu bisnaini, sai a raba shi gida biyu. Yace annabi ya ce duk da haka ma yasrifuhu an dinihi, wannan azabar ba ta raba shi da addininsa. Talimamu bai ya kawo mana wannan. Lokacin da annabi ya gaya musu sai hankalinsu ya kwanta.
To kaga tarbiyya ce ta manzon Allah. To sai al-Imam Baihaqi sai ya ba da misali na uku. Misali na uku kuma ya shafi al-awwalun, waɗanda suka yi zamani a da, kaga kenan kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi ma hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, labarin Suhaibu, sahabin manzon Allah. To kaga ya ba misali guda uku kenan. Misali na farko annabawa, misali na biyu sahabban manzon Allah, misali na uku mutanen da waɗanda suka yi zamani, musulmai da suka yi zamani a da. To waɗannan musulmai annabi da kansa yake ba mu labari game da su, yana ba mu labari saboda mu ɗauki darasi game da rayuwarsu. Shine al-Imam al-Baihaqi ya ba da misali na uku da su. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu sahabbai labari, wannan labari mun sha jinsa. Kana malikun mimman kana qablakum, an taɓa samun wani mai mulki, wa kana lahu sahirun, yana da matsafi. Kamar yadda ka sani, idan ba aƙida ce ta samu mai mulki ba, to baya rabuwa da matsafi na musamman wanda zai riƙa yi mai sihiri. Amma idan Allah ya taimaka wa mai mulki da aƙida, shikenan, bai yarda da kowa ba sai Allah. To zamanin da kafirai suna ganin ba za ka iya rayuwa ba sai da masihirci wanda zai riƙa baka kariya. To yana da wani matsafi. Falamma kabira sahiru, yau da gobe sai shi matsafin girma ya kama shi. To da girma ya kama shi, ya tabbata mutuwa ta kusa. Ƙala sahiru, sai matsafin ya ce wa mai mulkin, inni qad kabirat sinni wa habara ajali. Ya ce ma wannan mai mulkin, shekaruna sun yi yawa, kuma bisa dukkan alamu ajalina ya kusa. Fadfa ilayya gulaman li'u'allimuhu sihira. Don haka ka haɗa ni da wani yaro, shi wannan yaron zan koya mar yadda ake sihiri, ko da na mutu akwai madadina. Fadafa ilaihi gulaman, sai sarki ya haɗa mai matsafin nan da wani yaro. Fa kana yu'allimuhu sihira, sai yaron yana zuwa gurin matsafin, matsafin yana koyar da shi sihiri. Wa kana bainal maliki wa bainas sahiri rahibun. To sai zama ba unguwa ɗaya ba ne, unguwar da sarki yake daban, unguwar da matsafi yake daban. Kuma kafin a isa wancan unguwa ta matsafi, ya zama akwai wani wanda ya killace kansa yana bautar Allah. Shi ake nufi da arrahibu. Zamanin Banu Isra'ila suna wannan. Mutum sai ya killace kansa a bayan gari, ya shiga bukka yana bautan Allah. Shi Allah bai ce su yi ba, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ma katabnaha alaihim, mu ba mu ce su yi wannan ba, amma su suka kirkiro makawunansu, wai suna ganin ta haka ne za a kusanci Allah. Sai Allah ya ce fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha. To wannan mai ibadan ya killace kansa a bayan gari, yana tsakanin garin da sarki yake da kuma inda matsafi yake. Fa'atal gulam alar rahibi, ranan sai wannan yaro da ya zo wucewa ya ce, kai barin bi wannan wurin mutumin nan in ji irin maganarsa. Da ya tafi ya samu ganin wannan mai ibadan, fa sami a kalamahu fa'ajabahu, yani nahwuhu wa kalamuhu, yayi sha'awar rayuwar malamin, yayi sha'awar maganarsa, ya ji daɗin maganganun, kaga imani ya shiga zuciyarsa. Fa kana idza atasahira darabahu, saboda haka sai zama yana latti. Idan ya bar gidan sarki, idan ya bar gidan sarki zai je wajen matsafi, sai ya tsaya gurin wannan malami. To tsayuwarsa ɗin sai ya zama yana jinkiri, don haka matsafin sai ya gane cewar baya zuwa da guri, don haka akwai inda yake tsayawa. To idan ya zo gurin matsafin sai ya mar duka, wa ya kula ya ce, ma habasaka, me tsare ka? Fa idza ata ahlahu, in ya koma gida kuma fa jalasa inda rahibi, kafin ya koma sai ya tsaya gurin wannan malamin. Fa yubti'u ala ahlihi, nan ma kuma sai ya jinkiri bai koma gida da wuri ba. Fa idza ata ahlihi, idan ya tafi gidan, darabuhu, sai su duka. Wannan duka bayanin manzon Allah ne, kuma hadisin nan ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za arada sahiru an yadribaka, idan matsafi yana son ya dake ka saboda kayi latti, kamar ƙarya, faƙul habasani ahali, iyalaina suka tsare ni. Fa'iza arada ahluka an yadribuka, idan iyalanka suna son dukanka saboda kayi lattin, ko ana nan yaro fa imani ya fara ƙarfi gare shi, Fa bainama hum kazalika iz ata yawman ala dabbatin fadhi'a azima. Wata rana ya zo zai wuce, sai zamanto ga wata dabban daji. Annabi bai faɗi sunanta ba, amma annabi ya ce wannan dabban tana da ban tsoro kuma tana da girma. Misali a ce ko zaki ko wani abu haka, amma annabi bai kira sunan dabban ba. Wannan dabban ta tsare hanya. Qad habasatin nasa, ta hana mutane wucewa. Fala yastati'una an yajuzu, ba su iya ƙetarawa. Faƙala, sai yaron ya ce, to al yau, a yau dai, a'lamu amrun rahibi ahabbu ila Allah al au amru sahiri. Yau zan sani tsakanin malam da matsafi waye Allah ya fi so. Zai gwada. Saboda haka ya ce fa'aktulu hadhihi dabbat hatta yajuzu nas. Fa akhadha hajaran, sai ya ɗauki dutse, sai ya ce Allahumma ya Allah. Kaga ya gwada cewar hatta matsafin ya yadda akwai Allah, malamin ya yadda akwai Allah, matsafi ya yadda akwai Allah. Saboda haka duk suna nuna mara akwai Allah. To shine shi yake so ya sani wai tsakanin matsafin da malamin waye mai gaskiya. Da ya ɗauki dutsen sai ya ce ya Allah, in kana amrun rahibi ahabba ilaika, ya Allah, idan al'amarin malamin nan ne ka fi so, wa arda laka, shi ka fi yarda da shi, min amri sahiri, fiye da al'amarin wannan matsafin, faqtul hadhihi dabbata hatta yajuzu nas. Ina son ya Allah, wannan jifa da zan yi kai sa ya zama sanadin mutuwar wannan dabba, sai mutane su samu damar wucewa. Waramaha, sai yayi jifan. Kaga kafin ya jifan sai da ya addu'a. Yana jifan dabban da dutsen, faqatalaha, sai dabban ta faɗi ta mutu. Dabba ta faɗi ta mutu. To kaga al'amarinsa zai shahara. Wa madannasu, mutane suka wuce. Da ya isa wurin malami ya ba shi labari, ya ce malam, kaji kaji ga abin da ya faru fa a hanya. Sai malami ya ce ai bunayya, anta afdalu minni. Ya ce yaro, yau dai kafi ni, in ji malamin. Ya ce kafi ni saboda me? Ya yi addu'a nan take Allah ya karɓa. Kaga alaman walittaka ne. Wa innaka satubtala, to ba shakka za a maka jarabawa, da duk mutumin da ya riƙe gaskiya sai ya samu jarabawa. Fa inibtulita, in aka maka jarabawa, roƙona da kai, fala tadulla alai, kar ka nuna inda nake. To ai shi yasa tun farko ya ce kafi ni, saboda shi ba zai iya wannan ba. Kaga ya yarda kenan ya zauna ya yi ta ibadarsa ko da imaninsa na ƙasashe ne. Ni dai roƙona da kai, in ma bala'i ya same ka, waye koya ma? Karka ce ni ne. Fakanal gulamu, to al'amarin yaro fa sai ya fito fili. Mutane da suka ga cewar ya yi addu'a ya jefi dabba ta faɗi ta mutu, to duk wani mai ƙaramin buƙata kuma zai zo. Kasan unguwan za ta cika yanzu, masu buƙata zuwa suke. Fakanal gulamu yubri'ul akmaha wal abrasa, mai makanta ya zo yana mar addu'a sai ya warke, mai kuturta ya zo yana mar addu'a zai warke, mai kirci ya zo, duk wani rashin lafiya. Ya ce wa sa'iral adwa'i, duk wata cuta da ka sani, manzon Allah ya ce wa yashfihim, Allah yana warkar da su. Da ya yi addu'a a take ne Allah zai warkar da mutum. Wa kana jalisu lil malik, sai zamanto akwai wani wanda yake na kusa da sarki, ya samu matsala na ciwon ido, fa'amiya, har ya makance. Fa sami bihi, sai aka je aka gaya mar, ai akwai wani yaro nan in yayi addu'a mutum yana warkewa. Fa atahu bi hadaya, saboda haka sai ya ɗauko kyaututtuka da yawa ya zo ya samu wannan yaron, ya ce ishfini, ka warkar da ni, walaka ma hahuna ajma, duk abin da ka ga na zo da shi naka ne. Faƙala, sai yaro ya ce ma ashfi ahadan, ni ba ni warkar da kowa, ma ashfi ana ahadan, inna ma yashfi Allah, Allah shi yake warkarwa ba ni ba ne. Kaga yana nuna wa mutane Allah. A dalilin haka mutane na ta gane addinin Allah. Fa in amanta, in kayi imani da Allah ɗin nan, da autullah, zan roki Allah, fa shafaka, sai ya warkar da kai. Sai wannan na kusa da sarki ya ce a kuma wannan abu mai sauƙi. Fa aman, sai ya yi imani, ya ce na musulunta. Da ya ce na musulunta, Fada'alahu, sai yaro ya masa addu'a, fashafahu, sai ga idanun mutumin nan ya warke. Gashi nan yana ganin gari. Sun ma'atal malika, ai daga nan bai tsaya ba sai fada. To kuma inda asiri zai toni kenan. Yana zuwa fajalasa ma'ahu nahwa ma kana yajlisu. Dama akwai kujeransa, shekara da shekaru an bar zama. Kawai sai gashi ya zo ya hau kan kujera ya zauna. Sai sarki ya dube shi, ya dubi jama'a, shi ɗin ne ko ba shi ba ne? Faƙala lahul malik, ya ce ya fulan, wane? Mace na'am. Man radda alaika basarka, waye mayar maka da gani? Ya aka yi na ga kamar kana gani? Kala sai ya ce rabbi, mahalicci na ne ya mayar min da idon. Sai ya ce faƙala ana, ni kenan aiko, ni ne dama mahaliccinka. Faƙala sai ya ce la, ba kai ba ne. To wannan shine dalilin da ya sa al'imam al-Baihaqi ya kawo mana wannan labarin, saboda ya nuna mana a zamanin da mutane sun yi tarjiya game da aƙida, ba ma zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kaga dan annabi yake ba mu labarin abin da ya faru a zamanin da, wannan shi yake nuna maka abin da ake son musulmi ya yi, komai tsanani kada mutum ya daina tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce ba ni ba ne, ba kai ba ne sarkin mahalicci na, walakin rabbi wa rabbuka Allah, wanda ya mayar min da gani shine Allah kuma shine mahalicci na, ni da kai. Kaga dai wannan na kusa da sarkin imani yayi ƙarfi a ransa. Kala sai ce awalaka rabbun gairi, ashe haka kana da wani abin bauta banda ni? Kala sai ce na'am, ƙwarai kuwa. Ka duba ƙarfin imani. Falam yazal yu'azzibuhu, ya dinga gana ma wannan mutumin azaba, sai ka nuna min wanda ya karantar da kai wannan addini. Hatta dalla ala gulami, sai ta kai ga wannan mutumin ya ce yaron nan ne. Fa ba'asa ilaihi, saboda haka sai sarki ya aika a kira yaro. Faƙala ya ce ai bunayya, ya kai yaro, ba kai ne na sa ka je ka koyi sihiri ba? Qad balaga min sihirika annaka tubri'ul akmaha wal abras, ashe abin karatun yayi nisa har an kai ga ana warkar da makafi da guragu da kutare da sauransu. To kuma sannan ba a zo an gaya min ba. Wa hazihi adwa, ga cututtuka daban-daban ana bani labarin cewa kana samun warkar da su. Faƙala sai yaron ya ce ma ashfi ana ahadan, ni kadai ba na iya warkar da kowa, inna ma yashfi Allah, Allah shi ke warkarwa. Sai ya ce ana abin bautanka kan ai ni ne ko? Kala sai yaro ya ce ba kai ba ne. Kala sai ya ce awalaka rabbun gairi, yanzu kana da wani abin bauta banda ni? Kala sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa, rabbi wa rabbuka Allah, da ni da kai Allah shine mahaliccinmu. Fa akhadahu aidan bil azabi, saboda haka sai aka kama yaro shi ma da azaba. Falam yazal bihi, aka dinga gana ma yaro azaba hatta dalla ala rahibi, sai da ya nuna inda malamin nan yake. Fa atar rahiba, saboda haka sai aka je aka samu malami. Fa kala, aka ce irji an dinika, ka bar wannan addinin. Fa aba, ya ki yadda. Fa wada al minshara fi mafriqi ra'sihi, aka sanya zarto a tsakiyar kansa, hatta wada shiqahu ila al-ardi, sai da aka raba shi gida biyu a gaban jama'a. Shi wannan malamin dai ya rasa ransa saboda wannan addinin. Dama ya hangi ƙarshen al'amarin, shi yasa yake ce ma yaron kar ka nuna inda nake. Sai ya dawo kan yaron, irji an dinika, to yanzu mun gama da malamin ka, saura kai, za ka bar addinin ko a'a? Yaro ya ce ba zan bari ba. Fa ba'asa bihi ma'a nafarin ila jabalin. Manzon Allah ya ce to sai sarkin ya haɗa yaron da wasu mutane, ya ce ku kai shi tsauni kaza wa kaza, ku kai shi dutse kaza mai tsawon nan. Idza balagtum zurwatahu, idan kun isa toliyan dutsen, to sai ku tambaye shi zai bar musuluncin ko a'a. Fa in raja an dinihi, in ya bari to shikenan, wa illa fatrahuhu min fawqihi, idan ya ce ba zai bar addinin ba sai ku jeho shi daga saman dutsen. Fa zahabu bihi, saboda haka mutane suka kama shi, dogarai, aka tafiya da shi aka hau wannan dutse. Falamma alau bihi aljabala, manzon Allah ya ce bayan sun hau dutse, Yaro sai ya addu'a yanda ya saba, kasan kuma shi Allah yana amsan addu'an shi. Allahumma kfinihim bima shi'ita, ya Allah ka isar mun sharrin mutanen nan da abin da ka so. Bai ma zaɓi irin azabar da Allah zai musu ba, ya ce Allah dai ka isar min da duk abin da ka so. Ai yana rufe baki, farajafa bihimul jabal, sai dutse ya girgiza dutsen da suke kai. Girgizan da ya yin fatadahdahu ajma'in, gaba ɗaya suka zubo daga kan dutsen kuma suka mutu, dukansu sun mutu. To yaron nan ai zaka ce to ba sai kama hanyar shi tafiya shi ba, a ina wallahi yaron nan sai ya dawo. Shine abin da manzon Allah yake faɗa, idan kai makon addininka lokacin kake jin zaƙin imani, kaga lokacin imanin ya mara zaƙi, ba ma gudun wahalar yake ba, neman ta yake. Waja algulamu, sai ga yaro ya dawo, yamshi hatta da khala maliki, sai ga shi ya shigo fada. Duk inda yaro ya dosa dama sai a dare, saboda an ga abin tsoro. A'a, da ya zo gaban sarki, to ka san mutumin banza shi bai daddara. Wai sarkin sai ya ce ma fa'ala ashabuka, ina abokan tafiyan naka? To ya zaka tambaya ma in baka gansu ba kam, tunda dama ka tura su hallaka ni ko sun mutu. Faƙala sai ce kafanihimullahu, Allah nan dai shi ya isar mun game da su. Yau ya isar maka, eh to za a sake wani. Fa ba'asa bihi ma'a nafarin fi qurqurin, manzon Allah sai ya sake taro wasu dogarai, ya ce waɗannan ku je ku ɗora shi akan jirgi, babban jirgi, a safinatul azima, babban jirgi. Kaga kenan tafiyar da za a yi ba ƙarama ba, za a yi tafiya ne mai nisa a cikin teku. Shi yasa ya ce iza lajattum bihil bahara, sai kun tafi tsakiyan teku. Fa in raja an dinihi, idan ya yarda ya yi ridda shi kenan, wa illa in ko ba haka ba, fa garriquhu, sai ku nutsar da shi. Falajjaju bihil bahara, saboda haka suka kama yaro aka sa a babban jirgi aka yi ta tafiya, sai da aka iso tsakiyan teku. Da aka iso tsakiyan teku, kamar yadda ya yi addu'an sai ya sake, Allahumma kfinihim bima shi'ita, ya Allah ka isar mun sharrinsu da abin da ka so. Yana gama addu'a, fagari ko ajma'ina, Allah ya nutsar da su gaba ɗaya suka mutu. Yaron kuma ya tsira, kuma nan ma dai bai gudu ba. Ja al-gulamu ya talammasu hatta da khala alal maliki, yaron nan sai zai sake dawowa garin, ya zo gudun sarkin. Faƙala, sarkin ya ce ma fa'ala ashabuka, ina labarin abokan tafiyanka? Faƙala sai ya ce kafanihimullahu, Allah ya isar mun. Sai sarkin ya ce, kafin ya yi magana sai yaron ya ce innaka lasta biqatili, kai sarki ba za ka iya kashe ni ba, in ji yaron. Eh to ai haka ne, an yi karo na ɗaya, an yi na biyu, addu'a kurum yake, kuma addu'an ba ta da tsawo, sai Allah ya maganin su. Kaga duk abin da za ka haɗa shi da wasu ne, to kwanan su ya ƙare. Yasa ya ce ba za ka iya hallaka ni ba hatta taf'ala ma amuruka, sai ka yi abin da ni na maka umarni. To kaga mai iko shine mai gaskiya a wannan rana. Fa in anta fa'alta ma amuruka bihi qataltani, idan kai abin da zan gaya maka zaka iya kashe ni. Wa illa in ba haka ba, fa innaka lan tastati'a qatli, kai ba za ka iya kashe ni ba har abada, in ji yaron. To shi kuma sarkin dama abin da yake so dai ya rabu da wannan yaron. Wamma huwa, to me zan yi in iya kashe ka? Kala sai ya ce tajma'un nasa fi sa'idin, ka sa a yi shela a yi gangami, duk mutane su haɗu a fili guda. Thumma taslubuni ala jiz'in, sai ka giciye ni a jikin wani katako, a jikin wani ice. Fata akhudha sahman min kinanati, zaka ɗauki kifiya daga kwarina ba naka ba, da wannan kifiyan za a harbe ni, amma kafin a harbe ni za a ce bismillahi rabbil gulami. Za a faɗa kuma da ƙarfi kowa ya ji a cikin taro, bismillahi rabbil gulami, da sunan Allah mahaliccin wannan yaron. Sai ce fa innaka idza fa'alta, idan kai haka bima amurka bihi qataltani, wallahi da kai haka kwana na ya ƙare, ba shakka kifiyan za ta same ni kuma zan mutu. Wa illa in ko ba kai wannan ba, fa innaka lan tastati a qatli, Ba za ka taɓa iya kashe ni ba. Kala sai ya ce, to ai dama abin da muke nema kenan. Yasa aka yi taron. Kaga sakarci irin na Fir'auna, kana ganin halaka kuma ka shiga. Yasa aka yi taron kuma ya karɓi kifiyan yaron a gaban jama'a. Wa wada'a as-sahma fi kabidi qausihi, ya saka wannan kifiyar a jikin baka, thumma rama, kafin yayi jifa sai ya ce bismillahi rabbil gulami, yana harba kifiyan, fa waqa as-sahmu fi sudqihi, sai kifiya ta samu tsakanin idon yaron da kunnensa, tsakanin ido da kunne, shi ake nufi da as-sudgu, daidai tsakanin ido da kunne, daidai wurin kifiyan nan ta shiga. Manzon Allah ya ce fa wada al-gulamu yadahu ala mawdi'i sahmi, sai yaron ya daga hannu sai ya riƙe gurin, wa mata, nan take Allah ya karɓi ransa. To dama ai yayi abin da ya so, dama akwai hikima. A'a, mutane suka ce me aka ce kafin aka harba? Bismillahi rabbil gulami. To ai mu yanzu addinin yaron nan shi za mu yi. Kad kana amana nasu kulluhum, duk wanda yake filin sai ya zama musulmi, duk wanda yake gurin ya zama musulmi. Fa amara bi afwahi sikaki fa huddat, duk da haka bai daddara ba, domin a lokacin da mutane suka musulunta, wasu ashe a cikin mukarraban akwai waɗanda ke zuwa suna mar gargaɗi, don ba a rasa na kirki. Wani kan zo ya ce, sarki, mu fa muna ganin ka rabu da yaron nan, kada yaron nan ya zama ajalinka. To da abin ya faru shine wannan mai gaya mar gaskiyan ya zo ya ce masa, ara'aita ma kunta tahzar, ai ga abin da baka son ya faru kuma ya faru. Qad wallahi nazala bika wa qad amana nasu kullum, yanzu gashi duk mutane sun musulunta, shine kake gudu, to gashi ya faru. Sarkin sai ya ce a'a, ai aje a tona manyan ramuka. Aka dinga tona manyan ramuka, shi duk yawan mutanen nan sai ya halaka su. Wa udrimat fi hanniranu, aka tara kirare aka zuba a waɗannan ramuka, aka gan wuta ya haɗu. Wa kala sai yasa aka tara mutanen, man raja'a an dinihi fada'uhu, wanda ya yarda zai bar addininsa to kar ku jefa shi a wutan nan, amma wanda ya ƙi yarda fa aqhimuhu fiha, ku tura shi a cikin wannan wutan. Shine manzon Allah yake cewa fakanu yataqa'aduna fiha wa yatadafa'una. Abin mamaki, musulmai har tunkuɗa juna suke saboda ƙoƙarin isa ga inda za a jefa su a wutan. Faja'ala yulqihim fi tilkal ukhdud, ya dinga jefa su a cikin waɗannan ramuka. To shine dalilin da yasa Allah ya saukar da suratul Buruj, qutila ashabul ukhdudi annari zatul waqud izhum alaiha qu'ud. Allah ya ce wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Kaga Allah ya tabbatar da wannan labari hatta a cikin Alqur'ani. Shine manzon Allah ya ce faja'at imra'atun bi ibnin laha turdi'uhu, sai ga wata mace ta zo tana ɗauke da ɗa jinjiri tana ba shi nono. Fa ka'annaha taqa'asat, ita wannan matan sai ta ɗan noke saboda tausayin wannan yaron, an taqa fi nari, ta ki yadda ta faɗa a wutan. Sai yaron ya buɗe baki yayi magana, jinjirin ya ce ya umma, ya ke mama, isbiri, ke haƙuri, fa innaki alal haƙi, don kina kan gaskiya. Kaga da ita yaron duk suka faɗa wutan, Allah ya karɓi ransu. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu qissati ashabil ukhdud, hadisin 73, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4461. Bari mu karasa dalili na biyu. Yace a dalilu sani, dalili na biyu shine li hadisihi aidan fi Sahihi Muslim. Har yanzu an samu hadisi daga Anas bin Malik wanda yana Sahihu Muslim, yana babu masu ila Rasulullahi shay'an qat faqala la, hadisin 2313. Anna rajulan sa'ala nabiyya, wani mutum ne ya zo ya roki annabi, fa a'tahu ganaman, sai annabi ya bashi kyautan awakai, baina jabalaini, yawan awakan ya kai tsakanin duwatsu biyu, wato baka isa ka ƙirga ba saboda yawansu. Kwari ne gaba ɗayansa awakai ne. Manzon Allah sai da ya hau kan dutse ya ce kaga kwarin nan? Ya ce na gani. Kaga awakan? Ya ce na gani. Ya ce dun na baka. Faƙala Anas, Fa'ata qaumahu, sai ya je ga mutanansa. Faqala, yana zuwa gida sai ya ce, aslimu, ku musulunta. Fa wallahi inna Muhammadan la yu'ti ata'a rajulin la yakhafu al-faqata. Muhammadu yana ba da kyautar mutumin da bai tsoron talauci. Kaga kyauta ce annabi yamar, dalilin kyautan gaba ɗaya al'ummar ta musulunta. Shine Anas ya ce, wa in kana rajulu yaji'u ila annabi, akan samu mutumin da zai zo ga annabi, ma yuridu illa duniya, babu abin da yake nufi face ya samu duniya. Fama yumsi, amma yammaci ba za ta same shi ba, hatta ya kuna dinuhu ahabba ilaihi, sai an waye gari ya fi son addinin, wa a'azza, kuma addinin ya fi girma a gunsa, min duniya, fiye da duniyar gaba ɗayanta, bi ma fi hada abin da ta kunsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.